إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 51 a karatunmu na Sharh al-Aqida at-Tahawiyya. Yau 11 ga watan 6, watan Jumada Thani, ban shekarar hijira 1444, yau 4 ga watan 1, sabon shekara, shekara 2023. Za mu tashi a shafi na 111, shafi na 111, ɗayan kuma shafi na 117, shafi na 117. Kan mu ɗora karatunmu, zan so na ɗan yi bayani game da abin da ya kasance jiya. A kullum aka zo karatu, akwai mutanen kirki da suke halatta, akwai kuma mutanen da suke sai dai mu ce Allah shirye su. Wani ba karatu yake kawo shi ba, ba sallah yake kawo shi masallaci ba, sai dai ya zo ya sata. Sau da yawa suka ji an ce an sace takalma biyar, huɗu, ko mutum ya zo sallah ɗakin Allah sannan ya sace takalmi, takalmi wanda ya sallah. Shi ban san ma yadda zai da nauyin zunubin da ya ɗauka. Duk sata sata ce, amma in mutum ya sata a kasuwa ai da sauƙi, da sauƙi. Amma a ɗakin Allah, a masallaci inda malaku sun hallara suna rubuta attendance, rahama Allah tana nan, mutum ya zo sace takalmin wanda ya zo sallah masallaci, wannan rashin imani ya yi yawa, rashin tsoron Allah ya yi yawa. To jiya wani bawan Allah, babban yayanmu ne kuma malaminmu, muna karuwa da iliminsa, bawan Allah tun daga Fage ke zuwa. Bawan Allah nin ce ya fi ni ma san karatun, ya fi ni ma fahimtar karatun. Bawan Allah tun daga Fage, ba biyansa ake ba, ba ce ake zo ba, ya taso ya bar malamai kala-kala da masallatai kala-kala ya zo tun daga Fage. Kamata ya ce an taimaka masa, ce masallaci ya masa wani abu, amma dan babur ɗinsa da yake ajiyewa a nan, ɗan sabo, sabon babur fille shi, a zuwa ɗauke masa shi ana sallah. Shi ya sa goshinsa a ƙasa yana roƙon Allah, shi ko wancan yana masa, yana kankare masa da masa. To irin waɗanda suke zuwa wannan masallaci da mummunan niyya ne, Allah tona musu asiri, Allah tona musu asiri. Idan ma an haɗa baki da wasu ne daga cikin masu zuwa masallacin suna gane wane ne, to lallai na sa kwamitin masallaci su kula mana Adam zauna su yi mitin su ga hanyar da za a yi a hana wannan. Tabbas mai son abin ka yafi ka wayo, sai dai mutum a fito da dokoki da tsare-tsare, a ware wajen da za a dinga aje mashina, amma kada babur ya dinga hawa nan, sannan a sa mai kula da su a waje. In ma wani abu za a dinga bashi, a bashi. Sannan takalma, mutum ya zo da takalmi, a samu da zai ga masa shigo da takalmin ga ciki, sashi a gabanka. To in ba haka ba, mutum ya zo sallah takalminsa dan 5,000, 10,000 aka sace, ai bai sake zuwa masallacin. To haka irin wannan babu daɗi tabbas. Kuma ka rasa ana wane ne shi, ba ka mutum shiga masallaci ba, amma abin da ke ransa Allah ne kaɗai sun menene. Yana sallah yana kallon rigarka, yana ganin shigowarka da mai ka shigo da mai ka. To Allah tona musu asiri, in kuma shirya Allah shirye su. Amma duk wanda niyyarsa ba ta shirya ba ce kuma ba so shirya ya irin wannan, Allah tona masa asiri kuma ya sakanta wanda aka cuta. Shi wanda Allah ya sa aka ɗauke masa, aka masa kafara, Allah ya biya masa duniya da lahira, ya ba shi haƙuri, ya ninninka masa irin wannan aiki. Tayyib, za mu tashi game da ba da bayani game da hujjojin waɗanda suke ganin cewa Ƙur'ani wato magana Allah ce, amma Allah ne ya halicce shi. Mala ya kawo hujja da suka kawo fan tabaraka wa ta'ala, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Suka ce ja'ala bi ma'ana khalaqa, wato inna ja'alnahu, wato mun halicce shi, shi alqur'ani ya zama me qur'ani ne kuma ya zama me balarabe. To shine malam yake kafa musu hujja cewa ai lafazin da yake zuwa bi ma'ana ja'ala, ma'anarsa khalaqa, ta'adda ila maf'ulin, wato yana ɗaukar maf'uli ɗaya. Shine ba da misali, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, waja'alna min al-ma' kulli shay'in hayy. Muka sanya daga ruwa kowane abu ya samu rayuwa, ya samu lafiya, ya samu numfashin da zai samu. Nan kulli shay maf'ulul awwal, Sannan hayy, malamai suka ce hal, wato lahu haya. Sannan wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, abi ma'ana khalaqa adh-dhulumat wan nur, Allah ne ya halicce su. To amma idan kaga fi'ilin ja'ala ya yi ta'addi, ya haɗa maf'uli guda biyu, kamar faɗinsa inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, kaga maf'uli na ɗaya qur'anan, na biyu arabiyyan. To nan laysa bi ma'ana khalaqa, ba ma'anarsa khalaqa ba, sai dai sayyara, wato Allah ya sanya qur'ani ya zama irin wannan. Za ka ga irin wannan da yawa a cikin alqur'ani. Akwai lokacin da ja'ala take zuwa da maf'uli guda uku, kan faɗi tabaraka wa ta'ala ja'ala Allahu al-ka'bata baital harama qiyaman linnas, wato Allah ya sanya al-ka'bata ta zama mai baitul haram. Kaga baitul haram ya zama maf'uli ne, ja'ala Allahu al-ka'bata baitul harama qiyaman linnas. To kaga nan bai kamata a ce khalaqa Allahu al-ka'bata ba, Allah ba shi halicci Ka'aba ba, sai dai Allah shi ya halicci wanda suka gina Ka'aba. Kuma ya zo ja'ala al-ka'bata. To irin wannan bayani ne wanda yake yana buƙatar a nutsu wajen fahimtarsa. Sai inda za mu ɗora a yau shine kafa hujjarsu da dalili na biyu a nan. Ya ce wa ma afsada istidlaluhum bi qawlihi ta'ala. Ya ce mamakin irin ɓaci da lalacewar kafa hujjar da suka yi da faɗin tabaraka wa ta'ala, nudiya min shatil wadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati ayya Musa. Nudiya, aka kira Annabi Musa, min shati, daga ɓangaren wadi, wani fako, al-ayman, na daga dama, fil buq'ati al-mubaraka, daga wato wani yanki ko ɓangare ko ƙasa wacce take mai albarka. Nan buqa yanki ce daga cikin ƙasa, al-mubaraka mai albarka, min ash-shajarati, daga wajen wannan bishiya, ayya Musa, cewa ya kai annan Musa. To su abin da suke magana a nan, suke kaiwa suke komowa, ala annal kalama khalaqahu Allah ta'ala, cewa wannan maganar da aka ce ayya Musa, ya kai Musa, Allah ne ya halicci maganar. A ina? Suka ce fi shajarati, a cikin bishiya. An ga wajen kuwa? Na masu littafi na peji na 12 daga sama. Na'am? Ban ji ba? 112, na. Fasami'ahu Musa minha, wato Allah ya halicci magana daga jikin bishiya, sai annan Musa ya ji maganar daga jikin bishiya. Mana ce wa amu amma qabla hadhihi kalima wa ma ba'daha, sai Allah ya rufe idanunsu, suka makance, suka kasa ganin abin da ya zo kafin wannan bayani da kuma abin da ya zo bayan sa. Yace fa inna Allah ta'ala qal, Allah yake cewa falamma ataha, a yayin da annan Musa ya zo mata, wato wajen wannan bishiyar, nudiya, sai aka kira shi, min shati'il wadi al-ayman, daga ɓangare na wadi wanda yake ɓangaren dama, ɓangaren fako wanda yake ɓangaren dama, wato ataha, sai da ya zo mata bishiyar. Mala ce wani nida'u, abin da ake nufi nida, kira a nan, nudiya, an kira shi. To me ake nufi da kira? Ma ce huwal kalamu min bu'd, shine kira daga nesa. Mutum na kusa da kai ya ce maka wane, ba kiran kai ba, ya faɗi sunanka ne, amma daga nesa ya kwalla maka wane, kaga ya kira ka kenan, nida. To kaga daga nesa aka kirawo annan Musa alaihi salam. Fa sami'a Musa alaihi salam annida'a, sai annan Musa ya ji wannan kira da aka yi masa, min hafatil wadi, daga ɓangaren ko gefen wannan wadi. Thumma qala, sai ce fil buq'ati al mubarakati min ash-shajara. Wannan sauti ya fito daga cikin guri mai albarka, wani ɓangare mai albarka daga cikin wannan shajara, wannan bishiya. Ai annan nida'a, wato wannan kira, kana fil buq'ati al mubaraka, asali ya kasance a wani kewaye na guri mai albarka. Sannan min indi shajara, daga wajen wannan bishiya. Kama ya kulu, kamar da ake cewa sami'tu kalama zaidin min albayt, na ji maganar Zaid daga gida. Ka zo gidan Zaid, salamu alaikum, sai ka ji Zaidin ko wane ne ma kake nema, ya ce wa alaikum salam, ina zuwa. Ka ji magana daga gida, a ɗaki yake, a ban ɗaki yake, a farfajiyar gidan yake, kada ka ji sauti ya fito daga ina? Daga gida. Sautin ba ka iya ayyane daga ina yake ba. To annan Musa bai ayyana sautin daga ina yake ba. Yakunu min albayti libtida'il ghaya, Kaga sai a ce sautin ya fito daga gida, saboda shine farkon magana, farko abin da ke faruwa. Sauti ya fito daga gida, ba zai yi kai sauti daga gida ba ka ce a'a, daga bayan gidan ne, daga gidan ya fito. La anna albayta huwa almutakallim, kuma ba ka ce gidan ne ya magana ba, ka san gida baya magana. Kamar yadda ba ka ce wannan wadi ne ya magana ba a hankalce, ba ka ce bishe ce ta magana, duk ba sa magana. Walau kana al-kalamu makhluqan fi shajara, da a ce maganar Allah ya halicci maganar ne a jikin bishiyar ko a cikin bishiyar, lakanat shajaratu hiya alqa'ila, da sai a ce bishiyar ce mai magana. Kamar da ake ba da tatsuniyoyi na Turawa, akwai bishiyoyi masu magana, tatsuniyoyi ne na labaran yara. Bishiya za ga an mata, ga bishiya a jikinta amma an mata ido da baki har da gira, ko tana magana. To mu Hausa ba mu da labarin bishiya tana magana, amma su Turawa suna da ita. In ma tsafi, in ma kuma tabbas an sami irin wannan labaran. To Allah ne kaɗai mafi sanin hakika, amma bishiya ba ta magana yadda muka sani. Saboda haka malam yake cewa a nan da sai a ce bishiya take faɗa, me take cewa? Hiyal qa'ila, ita faɗa, ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Da a ce magana daga bishiyar ta fito, kuma Allah ya ce magana ya sanya ta a jikin bishiya, sai a ce bishiya ce ta ce ya kai Musa inni ana Allahu rabbul alamin, tabbaci hakika lallai ni ne ubangiji bangin tarakai. Wa hal qala, shin ya faɗi cewa inni ana Allahu rabbul alamin ghayr rabbul alamin? Shin akwai wanda ya ce ana rabbul alamin, ana Allahu rabbul alamin, in ba Allah ubangiji rabbul alamin ba? Babu wanda ya faɗa. Ba wanda zai ce shine ana Allahu rabbul alamin, ba zai yiwu ba. Ba zai bishiya ta faɗi wannan magana ba, ta ce inni ana Allahu rabbul alamin. Ya ce walau kana hadha kalamu ba da min ghairi llahi lakana qawlu fir'aun. Da a ce wannan magana irin wannan lafazi ya fito daga wato wajen wani ba Allah ba, da za a ce magana Fir'auna ana rabbukum al'ala sidqan yayi daidai. Ta ce Fir'auna ma da ya faɗa bai kuskure ba, ya ce ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijin kuma mafi kololuwa mafi ɗaukaka. Mana ce id saboda kullu min al-kalamaini indahum makhluqun qad qalahu ghayru Allah. Su a wajen wayannan mutane su Mu'tazila da makamantansu suna ganin duk wayannan maganganu ne guda biyu wanda Allah ya halicce su kuma sun fito daga wajen wanda ke ba Allah ba. Wa qad farraqu bainal kalamain, amma sai suka bambance tsakanin wannan magana guda biyu, da maganar Fir'auna da maganar bishiya, a bisa ra'ayinsu, ala usulihim al-fasida, suka dora wannan a bisa abin da suka dogara ko madogarar su wacce take lalatacciya. Anna zalika kalamun, cewa wannan magana magana ce khalaqahu Allahu fi shajara, Allah ya halicci maganar nan ta fito daga jikin bishiya. Wa hadha kalamun khalaqahu fir'auna, kuma wannan magana ce wacce take Allah ya halicce ta ko kuma Fir'auna shi ya halicce ta kirkiro ta. Fa harrafu, sai suka caccanza, wa baddalu, suka tsara wani tsari wanda ke ba na hakika ba, wa ataqadu, suka samu itiqadi da nufi a zuciyarsu, ay khaliqan ghayrullah, akwai wani mahalicci wanda ba Allah ba. Mana cewa sai'atul kalamu ala mas'alati af'alil ibad, bayani game da ayyukan bayi nan gaba zai zo. Shin waye halicci ayyukan bayi? Allah ne ya halitta ko dan adam ne yake da radin kansa yake halitta ayyukansa yadda ya ga dama? Yace insha Allah ta'ala idan Allah ya ba mu iko, Allah ka ba mu iko. Fa in qila, idan aka ce kuma faqad qala ta'ala, Allah ya ce innahu laqur'anun, innahu laqawlu rasulin karim, innahu laqawlu rasulin karim. Lallai shi wannan magana magana ce ta wani dan sako mai karimci, mai daraja, wato mai baye baye, mai kyauta, baya da rowa, baya rage magana, shine karim, mai bayar da abin da aka bashi, abin da aka ce bashi zai sauƙi, baya ragewa, baya ƙari, shine karim, mai karimci. Wannan ayoyi ne guda biyu sun zo a cikin Alhaqa aya ta 40, sun zo a cikin At-Takwir aya ta 19. Yadda suke haka suke, sai da kowane da ma'anarsa, kowane da wanda yake nufi. To innahu laqawlu rasulin karim, ana magana akan me? Qur'ani. Ana magana akan Alqur'ani. Shin magana ta Allah ce ko magana ce ta manzan dan saƙon? Tunda rasul shine messenger, dan sako. Sai aka ce lallai tabbaci hakika shi Qur'ani laqawlu magana ce rasulin na dan saƙon nan karim. Wato ashe lafazin Alqur'ani na dan saƙon ne, ba na Allah ba ne. Kaga an twisting din ma'ana.
Ma ce wa hada yadullu ala anna ar-rasula ahdathahu. Kaga wannan idan mutum ya kalli wannan a bisa ra'ayinsu cewa mutumin na dan saƙon nan shine kirkiro wannan magana, imma Jibril aw Muhammadu, ko malaka Jibril shi kirkiro alqur'ani, wal iyaz billah, ko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wal iyaz billah. In ka dora ma'anar a bisa yadda suke so su yi, qila, sai a ce zikirar rasul ko zikirur rasuli mu'arrafun. Kaga an faɗi ar-rasul a nan mu'arraf. Me mu'arraf? Mai alif da lami. Haka ne, annahu muballaghun an mursali. Saboda rasulun karim mu'arraf ne, an masa sifa mu'arraf. Menene mu'arraf? Wato wanda aka san shi. To daga cikin yadda zaka gane abu ma'arifa ne, a saya masa sifa, sifa da take bayaninsa. Rasul ne amma karim, sai aka gane wane ne shi. Yace an gane wannan bayani tunda an masa rasul, aka sa masa rasulun karim, ya yake? Dan sako ne daga wanda ya aiko shi, wato akwai mai saƙon na asali. Li'annahu lam yaqul, saboda bai ce ba innahu qawlu malak aw nabi, saboda bai ce wannan Qur'ani maganar mala'ika ba ce, yani iko ce mala'ika idan mala'ika yake nufi, yani iko ce annabi, nabi in annabi yake nufi, sai ce rasul kuma karim. Fa'ulima annahu ballaghahu amman arsalahu bih, sai mu gane cewa lallai wannan dan sako ya idar da saƙon da ya ɗauko daga wajen wanda ya turo shi. La annahu ansha'a min jihati nafsi, ba wai wannan dan sako ya kirkiro wannan bayani ba ne ya dora ya ce shi ya faɗa. A'a. Wa aidan kuma fa rasulu fi ihda al-ayatayn Jibril wa fi al-ukhra Muhammad. Yace in ka duba ma'anar rasul a nan a cikin ayoyin guda biyu, ɗaya ayar ana nufin mala'ika Jibril, ɗaya ana nufin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A suratul Haqqa ana nufin wa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda me ya ce? Wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minu, wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkaru, tanzilun. Sai zo magana akan cewa inda Annabi sallallahu zai kirkiro, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Kaga wannan lafazin baya nufin mala'ika, saboda mala'ika la ya'suna Allah ma amaru. Shi mala'ika automatic yake, automatic Allah ya shi, baya kirkiro na abu na ra'ayinsa, baya wani abu na saban Allah, amma dan adam ne zai iya yi. To ashe ga wannan aya ana nufi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ɗaya ayar wacce take a cikin sura da malam ya faɗa a nan take magana akan Jibril ta Takwir, tana magana akan Jibril alaihi salam, dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Haka wannan ba maganar dan adam bace, maganar mala'ika ne. Dhi quwwa, ma abocin ƙarfi, inda dhil arshi, wajen Ubangiji ma abocin al'arshi, makin, wanda yake da waje tabbatacce, mukami tabbatacce, ba a girgida shi. To haka kowane ɗan sako da bai, amma ko an yi amfani da kalmar rasul. Ma ce fa idafatuhu ila kullin minhuma, kaga jingina wannan kalma ta rasul ga kowane ɗaya daga cikin su, tubayyin anna al-idafata lit-tabligh. An nuna mana cewa lalle jingina wannan bayani an yi shi ne dan a idar da sako. Idh law ahdathahu ahaduhuma, inda a ce ɗaya daga cikin su ne kirkirar wannan alqur'ani, imma annabi imma kuma Jibril alaihi wasallam, ya ce imtana an yahduthahu al-akhar, to ba zai ɗaya ya faɗa ba, tunda ba zai mutane biyu su faɗi magana iri ɗaya ba, ba zai yiwu ba. A wasan koko ko tatsuniya ake wannan, sun buɗe baki sun faɗa tare. Akwai coincidence ɗin da ake yi, a ce za ku ci abinci, duk ku ce a'a, ko ku ce na'am, ko kuma sa'in wani ce a'a, wani ce i. To wani sa'in sai a haɗa baki ɗin ba a sani ba, za ku ci a'a, duk sun haɗa baki. To amma wannan magana ce mai tsawo. Alƙur'ani, mala'ika Jibril ya kawo nasa ƙur'anin, an sallam shi ma ya kawo nasa ƙur'ani, duk iri ɗaya ba zai yi ba. In ɗaya kawo ɗaya ba zai kawo ba. Shi ne malam abin da ke faɗa. Wa aidan kuma fa qawluhu rasulun amin, faɗin sa rasulun amin anan kamar kuskure ne da ya ce rasulun amin, kamar da ya ce rasulun karim. Yasa za mu ga Ahmad Shakir a ƙasa an kawo magana sa inda ke magana akan cewa innahu laqawlu rasulun karim, ya ce haka ya zo a cikin ayoyin guda biyu. Yace walaysa fima ba'daha alwasu bi lafz al-amin, ya ce bayan wannan ayoyi ba inda aka kawo lafazin al-amin, sai dai zai quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, ba ce rasulun amin ba, babu. Yace tayu wato kuskure ne ko mantuwa.
To sai malam ya ce kaga lafazin faɗin sa rasulun amin dalilun ala annahu la yazidu fil kalami alladhi ursila bi tablighihi wala yanqus minhu. To ta ya ɗauko daga lafazin karim, mai karimci wanda baya ƙara baya ragi, sai sa masa lafazin amin. So da lafazin karim, mutum mai karimci ne, ana iya shinshino ma'anar wato amintaccen mutum ne, amintaccen mutum, mutumin arziki kenan. Da karimci in ka zo zai baka wani abu, karimci ne. In ka bashi ajiya zai ajiye maka yadda ka bashi kayansa. Amintaccen mutum, karimi. Idan aka ce masa in bakin nan suka zo ka yanka musu ɗan maraƙin nan, ya yanka, ya sunansa? Karimi. In ko aka ce masa yanka musu ɗan maraƙi, yanka musu agwagwa ko tattabara, karimi ne? Ba karimi ba ne, ya yi rowa, ya yi rowa. So lafazin karim akwai maganar amin ne, amintacce ne. Saboda haka ana nan ke cewa lallai lafazin ya nuna mana cewa la yazidu fil kalami alladhi ursila bi tablighihi wa la yanqusu minhu. Shi wannan dan sako baya ragewa baya ƙari a cikin saƙon da aka bashi da shi. Bal huwa aminun ala ma ursila bi, sai da shi amintacce ne akan abin da aka aiko shi da shi. Yuballighuhu an mursali, yana sada wannan bayani daga wanda ya turo shi. Wa aidan kuma hujja akan wannan ya ce fa inna Allaha qad kaffara man ja'alahu qawl al-bashar. Hakika Allah ya kafirta mutumin da ya ɗauki ya maida alqur'ani maganar dan adam. Eh, ya kafirta shi. Yace wa Muhammad sallam bashar, ya ce Annabi sallam bashar ne, dan adam ne shi. Yace fa man ja'alahu qala Muhammad, hado ne sa alqur'ani ya ce magana annabi Muhammad ce, bi ma'ana annahu ansha'ahu, shi annabi sallam shi kirkiro qur'ani, to faqad kafara, hakika ya bar musulunci. Wala farqa baina an yaqul, ba bambanci mutum ya ce innahu qawlu bashar, cewa ai magana dan adam ce, au jinni ko na aljani, au malak ko mala'ika. Yace wal kalamu, kaga magana, kalamun man qalahu mubtadi'an ko mubtada'an. Kaga magana ita ce maganar mutumin da ya fara ta. Idan aka nakalto magana, ai wani abu ya faru a guri kaza, ba ya gaya maka wani ba taka bace a shi, eh ba ta bace, faɗa mu akai, kai kuma ya gaya maka wani, kai ma ba faɗa maka, ashe faɗa maka akai, ba taka bace, eh. Sai a zo na farko, kai wa faɗa maka, ni na faɗa. Kaga magana ta sace. Duk waɗannan mutanen guda 10 da suka jero suka ɗauki bayanai ba ta su bace. Magana ana liƙa ta ga mutumin da ya fara faɗarta. Shine malai ce wal kalamu kalamu man qalahu mubtada'an la man qalahu muballagan, ba mutumin da ya faɗi bayanan ba dan sadar da shi. Kaga dan sako ba maganar sa bace, dan sako ne shi. Yasa idan aka yi beka aka aiko maka saƙon gaisuwa da addu'o'i, dan saƙon ya zo na dariya yana murmushi, in ka ga dama ka bashi, in ga dama kar ka bashi, saboda ba saƙon sa ba ne. In ga dama ka bashi wani abu sadaka ko tukuici wanda ba shine kirkiro magana ya bayar ba, tuntuni yana zaune bai yabe ka ba, sai aka bashi sako ya kawo maka. In ga dama ka bashi tukuici, in ga dama ka bashi. In ko ya zo da kalmomin zagi yana dariya yana manna an more ka, kar ka damu da shi, ba tasa bace. Tuntuni aya da iko ya zage ka bai zage ka ba, sai da aka baya sako ya kawo. Magana ta waye? Ta mutumin da ya fara magana. Mallam ya ce misali la man qalahu muballighan wa man sami'a qailan yaqulu, idan mutum ya ji mai magana yana cewa qifa nabki min dhikra habibi wa manzili, ya ce qala hadha shi'ru Imrul Qais, wannan waƙa ce ta Imrul Qais. Imrul Qais wani bawan Allah ne da Allah ya bashi ilimin fasahar waƙa a zamanin jahiliya, bai ga musulunci ba. Kusan ana kiransa suna wato ash'ar shu'ara'il jahiliya, wanda ba kowane mawaƙi na jahiliya iya waƙa. Hatta kai saboda waƙarsa ba a samu wanda za a goga shi da shi ba. Daga baya kuma aka gane cewa aljini ne yake masa wahayi, wahayi inna aljanu yake bashi wannan baitoci, kamar da suka kawo a littafin tarjamarsa cewa wani bawan Allah cikin aljahiliya tafiya a wani wadi daji, sai ji kaurin hatif. Hatif mafi yawa ka ji sauti baka san waye ba, kuma ba ka ganin mutum, kuma a gurin da yake lallai a ga mutum a wajen akwai hadari. To in kuma ba ka ganin sa sanan ka gan shi ya fito a fili, ka san aljani ne, kuma ana samun sa a da, yanzu ne ba cika samu. Sai ji na irin wannan baitoci na Ibn Qais, ce ana baitin na Ibn Qais ne, ce a'a ni ne na koya masa, ni na sa masa. To ka ji wannan faɗin, ya ce qifa, ku tsaya ko biyu, nabki min dhikra habibin wa manzili, Nabki, mai kuka tare, min zikira, dan tunanin ko tuna masoyi da kuma garin da masoyi ya zauna. Bi siqtil liwa bayna dahuli fa Hawmali, bi siqtil liwa, a guri wanda yake siqtil liwa tsakanin Dahul da kuma Hawmal. Wannan gurare ne wanda suke a wajen jahiliya, an san su. Kace in ka ji wannan magana, me zaka ce? Inda ni na faɗe ta, sai ka ce magana ta ce? A'a, kai ka san ba ni ne ba. Sai ka ce hadha shi'ru Imru'ul Qais, sai ka ce wannan waƙa ce ta Imru'ul Qais. Wa man sami'ahu yaqul, idan ka ji mutum na faɗin wannan hadisin, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, dukkan ayyuka ba su sai da niyya, wa innamal likulli imri'in ma nawa, ko dukkan adam yana da abin da ya nufi a zuciyarsa. Sai kawai na ce ka wannan akwai ka da fasaha, kai ka da ilimi, kai ka faɗi wannan, ka san ba tasa bace. Qala, sai ce hadha kalamu rasul, ce wannan magana annabi ce, hadisi ne ba ta bace. Wa in sami'ahu, in ka ji wani kuma yana cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kawai sai ka ce mutumin nan shi kirkiro, kawai ce mutumin nan kawai shi ke faɗan wannan ilimi mai fasaha, maganar da babu irin ta, ba wanda sai irin wannan magana. Qala, sai ce hadha kalamullah, wannan magana ce, magana Allah ce. So shi mutumin nan mai sadarwa ne, ba maganar sa bace. In kana indahu khabar zalik, in ya kasance da labarin, ya san cewa wannan Qur'ani ko ba Qur'ani ba ne. Wa illa qala, sai ce maka me? La adri kalamu man hadha, ce ban sani ba maganar wannan waye, ban sani ba. Walau ankara alaihi ahadun zalika lakadhab, da wanda ya karanta shi a bisa haka da ya ƙarya. ولهذا من سمع من غيره نظما أو نثرا, shi sa mutumin da ya ji magana daga wajen wani yana waƙa ko kuma yana zube, ya qulu lahu, sai ce masa hadha kalamu man, wannan magana da kake faɗa ta waye, taka ce ko ta wani? Hadha kalamuka aw kalamu ghairik? Wa bil jumla, mala ya ce idan muka tattaro bayanan sai mu ci fa Ahlus sunnati kulluhum, masu bin sunna ma sallam dukkaninsu, min ahli al madahib al arba'a, daga cikin masu bin mazhabobi guda huɗu, mazhabar Abi Hanifa da Maliku da Shafi'i da Imam Ahmad Hanbali, dukkaninsu, wa ghairu da su min salafi wal khalaf, da wani suka bi tsarin su daga cikin salaf da kuma suka zo baya, muttafiquna ala anna kalam Allah ghayr makhluq. Wannan abin yana da kyau a sani. Da dama suna ɓoye wannan bayani, ba sa so a san wannan sirrin. Abu Hanifa ba nasu ba ne, Abu Hanifa ba mu'tazili ba ne, Imam Malik ba mu'tazili ba ne, Imam Shafi'i ba mu'tazili ba ne, Imam Ahmad bin Hanbal ba mu'tazili, bai san ma labarin mu'tazila ba, sai da wasu ra'ayika da suka bayyano dan fito a zamanin su, amma ba ta zama wata aqida ko firka ba, wata ƙungiya ta aqida wacce take ba da sabanin abin da sallam ya tafi bari, ko ba sa bin hanyar su. Duk ka ɗauko littattafan su, su ukun nan ba ga suna magana akan wannan da'awar ra'ayin da su suke magana akai babu. Sai dai idan zo fiqh, abin mamaki sai su Hanafiya ne ko kuma Shafi'awa ne ko Malikawa ne, amma idan zo aqida sai su ce ba ruwanmu da ku, sai su ɗauko wani ra'ayi sai su ɗaura kansu. Idan kasance wannan bayan Allah guda hudun nan, Allah ga misali, sun rayu sun kyakkyawan mutuwa, ambatansa yana nan, ko mun yadda akan gaskiya suke, to su mai ce aqida su? Me yasa kuka sabanta masa aqida? In dai mun yadda suna aljanna bayan Allah, wannan su guda hudun, to ashe duk wanda ya sabanta masa aqida baya cikin aljanna, kan bata yake. To amma sai ka rasa me ya tafi da tunaninsu nesa. Sun iya zaɓo abin da suke so, su bar abin da ba sa so. Malam ya ce a nan, walakin na ba'da zalik, ya ce bacin wannan lokaci nasu, tanaza al-mutaakhiruna, sai wanda suka zo daga baya bayan su, can bayan su, suka yi saɓani fi anna kalam Allah, cewa magana Allah. Ina ganin idan mutum ya fita a dinga duba shi, ya kamata idan mutum ya fita a dinga bin sa daga baya. Ana ba da shawara in za a yi mitin a tattauna, a samu wanda zai dinga, duk wanda ya fita ba yadda da shi ba. To akwai wani? To alhamdulillah, Allah sa a kamo shi. Kuma abin akwai ciwo wallahi. Wato ba abin da ya fi ban haushi ma sai ya ɗaurin aure a sace maka wani abu aljihu. Kai ka zo kana nuna soyayyarka da kirki da mutunci, ka girmama su, alheri kake, amma wallahi wani ya zo ya lalube ka, kuma ya tafi da hankalinka, kai ka ce magani ya maka. Idan hankalinka yake a lokacin, musamman abin da kake buƙatar sa aljuna naka mai muhimmanci, waya ko wallet ko wani abu, abin kaman ka rasa ya akai, amma haka Allah ya kaddara za a ɗauki. Abin da Allah ya kaddara ba makawa ya sha ɗauki.
Amma wannan rashin imani ba shi da kyau, Allah shirye su. Malam ya ce kai wanda suka zo baya, wato bayan zamanin wannan qurunul mufaddala da kuma a'immatul arba'a, Imam Shafi'i da Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal, da suka zo bayan su sai suka samu saɓani fi anna kalam Allah, cewa magana Allah, hal huwa ma'ana wahid, shin ma'ana ɗaya ce, ko kuma qa'imun bi zati, ko kuma magana Allah wato zama zama take daban, wato Allah daban, maganarsa daban, shine qa'im bi zati. Wannan mai bayani wancan lokaci. A annahu hurufun, ko kuma magana Allah harfai ne, wa aswat, da saututtuka, takallama Allah biha, wanda Allah ya magana da su. Tunda wannan faɗin su harfai da saututtuka shine ma'anar malaman kalami da suka ba da mecece magana, suka ce hurufun wa aswat zai ce magana, suka ba da ma'ana. Ka faɗi harfai ko ka faɗi sauti. Harafi ka ce baba, ya ba da ma'ana, magana ce. In ka ce a i, haka sauti ne, amma ya ba da ma'ana, haka shi ma magana ce. Malam ya ce a nan takallama Allahu biha, Allah ya magana su ba da allam yakun mutakalliman. To nan shine matsala. Sai magana harfai ne da saututtuka, Allah ya magana da su, da bai magana da su ba sai yanzu, wato da baya magana sai yanzu ya magana, shine illar. Kamar da duk a wajenmu kowa ya tabbatar cewa dan adam yana da naqsu, da baya magana ya magana. To Allah ba haka yake ba. Allah yana magana tun fil azal, ba mu san irin maganarsa ba. Sannan yana magana a yanzu, sannan ba zai gushe ba, yana magana har mu gama rayuwarmu. To yasa wannan daga cikin lalle Ubangiji ka bashi daraja ta lahul mathalul a'la, walillahi al mathalul a'la. Idan kana ba da misali mai kyau, to na Allah ya baka. In kana girmama abu, ka girmama Allah fiye da haka. Mala ya ce aw annahu lam yazal mutakalliman, ko kuma Allah bai gushe na magana, idza sha'a, lokacin da ya ga dama, wa mata sha'a, lokacin da ya ga dama, wa kaifa sha'a, yanayin da ya ga dama. Wa anna naw'ul kalami qadim, kuma nau'in maganar sa tsohuwa ce, ba yanzu ya fara da ita ba. Wa qad yatluqu ba'd al-mu'tazila ala al-qur'ani annahu ghayr makhluq. Wani sai ce mu'tazila sai ce qur'ani ba halittar sa akai ba. Muradu abin da suke nufi da wannan, annahu ghairu mukhtalaq, ce qur'ani ba kirkiro shi akai ba, ko muftari, ko ƙarya akai da shi, ko makdhub, ko kuma ƙarya ce. Bal huwa haqqun wa sidq, sai ce qur'ani gaskiya ce kuma haƙiƙa ne. Wala raiba anna hadha al-ma'na muntaffun bi ittifaq al-muslimin. Yace babu shakka cewa lalle wannan ma'anar suka kawo, malamai musulmi da dama sun watsar da ita, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Sun fake ne da wannan dan su faɗi wannan ra'ayi, amma ba haka ba ne. Tabbas qur'ani magana Allah ce, ba ƙarya ake ba, amma su da kansu suke cewa magana Allah ce, amma kuma Allah ne halicce ta. Wa niza'u baina al-qiblati innama huwa fi kaunihi makhluqan khalaqahu Allah. Yace sabanin da muke da su shine cewa qur'ani waye halicce shi, magana waye? Sai ka ce qur'ani makhluqan, halittarsa aka yi, Allah ne halicce shi. Ko magana ce, au huwa kalamuhu, ko magana Allah ce, alai takallama bihi wa qama bi dhati, wanda Allah ya magana da shi, sannan maganar tare take ta damfare da zatin Ubangiji. Idan ya kasance mutum na magana, sai a ce maganar nan ba tasa bace, ga mutum ga magana a gefensa, abin bai kyau ba, bai tsari ba. In ko kace kai daban baka magana, magana ka tana gefe da kanta, magana ta faɗi abin da kai baka niyya ba wata ran. To dan kasance mu dan adam mun kore kanmu, mun ce magana tare take da mu, to me yasa zaka ce Allah shi ko maganarsa ba tare suke da shi ba? Malam ya ce a nan wa Ahlus sunnati, ya ce kaga Ahlus sunna innama su'ilu an hadha, sun tambaya ne game da wannan, kuma an tambaye su game da wannan. Wa illa fa kaunuhu makdhuban muftarin. To amma kasance a ce qur'ani wato ƙarya akai, kago shi akai, mimma la yunazi'u muslim fi butlani. Ko a san cewa wannan magana dama ba daidai ba ne, ce qur'ani kirkiro shi akai, kago shi akai, wannan san ko a san shirme, duk musulmi ya san wannan ƙarya ne. Har wanda yake ba musulmi ba, wanda ke karanta comparative religion daga cikin kiristoci ko Yahudawa, su kanta alqur'ani su ji bambanci da littafin su, su ji bambancin qur'ani da littafin su. Kai akwai turawa wanda suke koyon, za mu zo mu karanta a cikin suna makanatuwa, wanda suke koyon larabci, larabci wanda balarabe sai daina kansa a gaban su. Balarabe sun san abin da balarabe bai sani larabcin.
Da aka haife shi a ciki. Kuma wallahi su karanta sun san Qur'ani tabbas ma qalahu bashar, ba dan adam ne ya faɗe shi ba. Amma saboda taurin kai da san zuciya sai su murɗe maganar su faɗa wanda suke so. Yace wala shakka, ya ce babu shakka, anna mashayikh al-mu'tazila, cewa malaman mu'tazila wa ghayrihim da wasu su min ahli biɗa, daga cikin wanda suke bin tafarkin biɗa, mu'tarifuna, sun tabbatar da cewa bi anna i'tiqadahum, cewa i'tiqadun su fi tauhid, a cikin tauhidi, was sifat, da kuma sababin Ubangiji, wal qadar, da sanin qaddara, lam yatluka ko lam yatluquhu ko lam yatlaqahu la an kitabin wala sunna, ba su ɗauko shi daga cikin Qur'ani ko sunna ba, wala an a'immati sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan, kuma su ɗauko wannan bayanin daga cikin sahabbai ba ko daga wajen tabi'a wanda suka bi su da ihsani. Wa innama yaz'umuna anna aqlahu dallahum alayhi, kada suna ganin cewa hankalinsu ne ya musu nuni zuwa ga wannan. Wa innama yaz'umuna annahum talaqqu min al-a'immati ash-shara'i', amma su abin da suka ɗauko daga wajen malamai na shari'a sai sun ɗauko ilimi na shari'a ne, amma sanin Allah da tauhidi da aqida sun ɗauko da hankalinsu ne, hankalinsu ne nuna musu. Shine abin da faɗa ɗazu, ya za a ku ɗauko ilimin addini na shari'a, ilimin ibada daga wajen waɗannan manyan malamai, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da makamantansu. Amma idan an zo sanin Allah da siffofin Ubangiji da sanin kaddara da abin da ke duk Allah ne yake yi, sai ku ce da hankali za ka gane Allah. Me yasa da hankalinka ba gane da ake ibada ba? Ka ce a baka buƙatar ka ɗauki ilimi daga wajen Maliki ko Abu Hanifa ko Shafi'i ko Ahmad, ilimin sallah, ilimin ibada, a baka buƙata, hankali zai nuna maka, ka faɗa mana. Amma da ke hakkin Allah aka rena, so ake aita more, to sai mutum ya amfani da hankalinsa wajen irin wannan. Yasa za ga wayannan mutane sun gina ilimin su na fahimta addini a bisa ilimin falsafa, falsafar da mutumin da yake bautawa gumaka yake da alloli sun fi bila haddin, ko shine zai koya masa hanyar da ya san Allah. Mutumin da bai da Allah ɗaya ba, kace shi zai koya maka hanyar da ka san Allah. Wannan mai bayani mai muqaddima akai. Masu bauta gumaka, ko ina akwai gunki, ko ina akwai gunki, ko wani gunki akwai aikinsa, ɗaya baya aikin ɗaya saboda shirme. Sannan wani ilimin wanda yake fitsari a tsaye, baya wankewa, baya da tsafta, bai da annabi, bai da aljanna ba ko lahira, shine zai baka hanyar da zaka san Allah, Allahnka wanda yake na gaskiya. Wannan tur da wannan manhaja, tur da wannan hanya. Mana ce walau turikan nasu ala fitrihim, da an ban mutane a bisa ɗabi'arsu as-salima, ɗabi'arsu ta asali, wa uqulihim al-mustaqima, da hankulan su wanda suke miƙaƙƙu, wanda ba su karkace ba, lam yakun bainahum niza, da ba a samu saɓani tsakanin mutane ba. Walakin alqa shaytanu ila ba'd an-nasi ughlutatan min aghaliti, sai dai shaytan ya sanya wa wasu mutane daga cikin hankulansu, ya sanya musu kuskure daga cikin kuskurensa, ko bata daga cikin batarsa. Farraqa biha bainahum, sai rarraba su wayannan mutane daga cikin wannan al'amari. Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi la fi shakkin min ko la fi shiqaqin mubin. Kaga wanda suka samu saɓani a cikin Alqur'ani, la fi shiqaqin ba'id, suna cikin wato bata wanda yake mai nisa, wanda ba su dawo ba. Wallazi yadullu alaihi kalamu Tahawi rahimahullah, kaga abin da Imam Tahawi yake faɗa cikin maganarsa, annahu ta'ala lam yazal mutakalliman idza sha'a kaifa sha. Shi Allah bai gushe ba yana magana a lokacin da ya ga dama, kuma a bisa ne da ya ga dama. Wa anna naw'a kalamihi qadim, cewa nau'in maganar Ubangiji tsohuwa ce ba sabuwa ba. Wa kadhalika zahiru kalamil Imam Abi Hanifa, haka zahirin maganar Imam Abi Hanifa ya faɗa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, fil fiqh al akbar, a cikin tabbasa mai suna al fiqh al akbar. Wato fiqh al akbar shine fahimtar tauhidin Allah, yadda za ka ta Allah. Akwai al fiqh al asghar, shine wanda aka san ibadoji da wasu abubuwa. To mutumin da fiqh al akbar ɗinsa ba shi da shi, ya kauce, ya lalace, to me zai ga maka a cikin fiqh al asghar? Ba shi da abin da zai faɗa. To a cikin nan Imamu Abu Hanifa yake faɗan magana wacce ya kamata a ce kowa ya haddace ta, ko ka riƙe ta a ma'anance in baka haddace ba. Magana ce mai kyau game da Alqur'ani. Fa innahu qala, ya ce, kamar tambayar sa aka, menene Alqur'ani, wace hanya ce tafi kyau wadda za ka fahimci Alqur'ani? Muna so mu san magana gidigal game da Alqur'ani wanda babu shakka a ciki. Yace wal qur'anu, kaga Alqur'ani, fil masahifi maktubun, shine wanda ke cikin mushaf a rubuce. Ba za ka je library ka ɗauko dictionary, encyclopedia ka ce Qur'ani ba ne.
Ko ka ɗauko Fathul Bari ka ce masa Qur'ani ne. Qur'ani baya cikin ko ina sai littafin a ce masa al-mushaf. Shine littafin da ya ƙunshi surori guda 114. Ya fara da Fatiha da Bakara, sannan dire da Nasi. Sannan babu canji, babu kwalmaɗe, ba a goge wani ba, ba a tabbatar da wani ba, a ce an tabbatar da shi babu shi da an gyara shi, a'a. Irin yadda Allah tabaraka ta'ala ya sako wa malaka Jibril kawo wajen Manzon sallam, haka yake, babu canji. Yace wal Qur'anu shine fil masahif, shine cikin alqur'ani, cikin mushafi, maktubun, a rubuce. Sannan ya ce wa fil qulubi mahfuz. Qur'ani shine wanda ke cikin zukatan bayin Allah wanda suka haddace. In ka samu mahaddata gangaram sun haddace alqur'ani, inda aka dire su, ko ne zai ba da sura na yadda ɗaya faɗa haka zai faɗa. Haka shine Qur'ani. Mana ce wa ma zakara Allah fil Qur'ani an Musa, sannan ya ce wa alal alsinati maqru, sannan ana karanta shi, shine wanda harasa suke karanta shi. In mutum bai haddace ba, Ibnu Qur'ani sai karanta shi, harshen sai karanta. Sannan wa alal nabi Muhammad sallam munazzal, shine wanda aka sauka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a sauko masa da wani ba in ba Qur'ani ba. Qur'ani aka sauka masa sallallahu alaihi wasallam. Yace wa lafzuna bil Qur'ani makhluq. Kaga lafazin mu da muke karanta alqur'ani halittarsa akai. Idan kace Bismillahir rahmanir rahim, wannan faɗin da na yi Bismillahir rahmanir rahim, Allah ne ya halicci sautin nawa da lafazin nawa na faɗe shi, saboda ni halittacce ne, sautin na daga ciki kina ya fito. Kaga abin da na faɗa Bismillahir rahmanir rahim shine wanda Allah ya halicce shi, amma asalin lafazin daga wajen wanda Allah ya faɗe shi ba halittarsa akai ba. Mala ya ce wal Qur'anu, kaga alqur'ani ghairu makhluqin, ba halittarsa akai ba. Wa ma dhakara Allah fil Qur'ani an Musa alayhi salam wa ghairi, kaga abin da Allah ya faɗa tabaraka wa ta'ala game da Annabi Musa a cikin alqur'ani da wani Annabi Musa, wa Fir'auna wa Iblis, da magana Fir'auna da Iblis a cikin alqur'ani, fa inna dhalika kalamullah ikhbaran anhum. Duk kissa da ka gani a alqur'ani, Allah ne ya magana a ciki, ba mu labarin abin da ya wakana game da su wancan mutane. Fir'auna me ya wakana game da shi? Annabi Musa me ya wakana game da shi? Amma lafazin da aka gaya mana, lafazin nan Allah nake faɗa don ya ba mu labarin me ya faru, me ya kasance a wancan lokaci. A ce wa kalam Musa wa gairi, kaga magana Annabi Musa da waninsa, min al-makhluqin, daga cikin wanda Allah ya halicce su, halittattu bayi, ya ce makhluqun, magana ma halittatta aka. Yace wal Qur'anu, al-Qur'ani shine kalamullah, magana Allah, la kalamuhum, ba magana su bace, ba ka ce magana su bace. Wa sami'a Musa alaihi salam kalam Allah, Annabi Musa ya ji magana Ubangiji. Falamma kallama Musa, kallamahu bi kalamihi alladhi huwa min sifatihi lam yazal. A inda Allah ya yi Annabi Musa magana, ya masa magana ne da maganar Ubangiji. Allah ya yi Annabi Musa magana da maganar Ubangiji, wacce take magana ce wacce take daman can tana nan, da siffar wacce take ta magana tana nan. Wato ba wai Allah bai fara baya magana sai da yau Annabi Musa ya fara magana ba, a'a, tun kan yau Annabi Musa magana daman yana magana, Allah mai magana ne. Wa sifatuhu kulluha, sifofin Ubangiji tabaraka wa ta'ala gabaki ɗayan su, khilafu sifatil makhluqin, sabanin sifofin ababen halitta mu kenan. Siffa Allah daban, tamu daban. Sai ci gaba da bayani dan ya nuna mana. Yace Allah ya alamu la ka ilmina, Allah masani ne amma ba irin sanin mu ba. Wa yaqdiru, Allah mai iko ne, la ka qudratina, ba irin kudurar mu ba ko iko mu. Wa yara, Allah yana gani, la ka ru'yatina, ba irin kallon mu ba. Wa yatakallamu la ka kalamina, Allah yana magana ba irin magana mu ba. Intaha kalamuhu, wannan shine ƙarshen maganar Abu Hanifa akan wannan bayani. Yace fa qawlu, sai mai sharhi ya dora, kaga faɗin sa, walamma kallama Musa, ay walamma kallama Allah Musa, kallamahu bi kalamihi alladhi huwa min sifatihi. A yayin da Allah tabaraka ta'ala ya yi Annabi Musa magana, Allah ya yi Annabi Musa magana ne da siffar da take daga cikin siffofin Ubangiji. Wai siffa ce? Al-kalam, magana. Malai ce yu'lamu minhu, za mu gane da wannan, annahu hina ja'a, lokacin Annabi Musa ya zo, kallamahu, sai Allah masa magana. La annahu lam yazal wa la yazalu azalan wa abadan yaqul ya Musa, ya Musa, ya Musa.
Wai ba tuntuni Allah ya ce ba ya Musa, tun kan a halicci annan Musa, ya Musa, ya Musa, ya Musa, Musa ya zo, ya Musa, sannan ko zai wuce na cewa ya Musa, ya Musa. A'a, sai da annan Musa ya zo wajen sai masa magana, ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Yace kama ya fahimu zalika min qawli ta'ala, kamar da fahimta a cikin wannan magana, walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Yace walamma jaa Musa, sai da annan Musa ya zo limiqatina, inda muka alƙawari za mu haɗu, wa kallamahu rabbuhu, sannan Allah ya masa magana. Amma kafin annan Musa ya zo wajen, Allah bai masa magana ba, kuma Allah bai faɗi abin da zai faɗa ba ga annan Musa a lokacin ko bayan lokacin. Mana ce fa fuhima minhu, sai muka fahimci wannan bayani daga cikin wannan aya, ar-raddu ala man yaqula min ashabi, wato raddi akan wanda yake faɗa daga cikin masu wannan ra'ayi, innahu ma'anan wahid, cewa magana Allah magana ce wacce take ma'ana guda ɗaya, qa'imun bin nafsi, wacce take tsayuwa da kanta, la yatasawwaru, ba za a iya gane hakikanta ba, an yasma, ko la yatasawwaru an yasma, ba za ka iya sawwara magana ba in ka ji ta. Wa innama yakhluqu Allahu as-sauta fil hawa, wato wai Allah yana halittar sauti ne a cikin iska. Ramti biyu na'am. Kama qala Abu Mansur al-Maturidi wa ghairi, kama qala Abu Mansur al-Maturidi wa ghayruhu, kamar da shi Abu Mansur yake faɗa cewa ita magana Allah ne, sauti ne Allah yake halittarsa a cikin iska. Haka in sauti ne Allah yake halittarsa a cikin iska, in gaji sautin iska fu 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 ana sanyin nan, sai ka ce mai magana waye? Haka hadari ne, hadari ne babba. Wa qalu, da faɗin sa, allazi huwa min sifatihi, cewa wanda ke cikin sifofin Ubangiji, lam yazal raddun, wato siffar Ubangiji bata gushe ba, tintin tana nan, yanzu ma tana nan. Yace raddi ne akan wanda yake cewa innahu hadathun, wato magana Allah hadath ne, abu ne wanda ya faru ga Allah. Wasful kalami ba'da allam yakun mutakalliman, siffar wannan magana, wato da Allah ba magana ya ba, da baya magana sai yayi magana a lokacin. Wannan ce wannan aibi ne na kasul, a ce mutum baya magana sai daga baya yi. To tur a haɗa Allah da irin wannan siffa. To amma siffa Allah, Allah mai magana ta yana magana, ko yana magana da abubuwan da ya ga dama, tabaraka ta'ala, irin yadda ya ga dama, akan abin da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama. In bai magana da annan Musa ba, zai magana da wani. Malamai suke cewa ai ba annan Musa ne kadai wanda Allah ya magana da shi ba, amma annan Musa ya fi shahara. Allah ta wata da annabawa kala kala da manzanni kala kala. To haka a san Allah yana magana, amma ba irin magana dan adam ba. Sannan Allah yana magana tintini daga alce mu, kuma yanzu yana yi, kuma nan gaba ma yana yi. Malam ya ce a nan innahu hadathun lahu wasful kalami ba'da an lam yakun mutakalliman. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah, sati mai zuwa ma dora, saboda ya ce bil jumla za a rere mana maganar ya dora, to gwara mu rere wancan lokaci mai zuwa insha Allah, sannan mu dora ko bayani mai tsawo akai. Dan tsayin da akwai tambaya ɗaya biyu sai a insha. Ba yau ba tambaya, wani ne tambaya. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.